Amma ana rayuwa kasa da arziki fiye da duk inda ka sani a duniya, amma sai wa'yansu fiya fa ba za a taba zama lafiya ba. Ana rayuwa babu adalci a ciki. Dole sai an yi adalci. Ina mana sai an yi adalci? Dan adam duk mutane da za mu karanta su nan, yaya ake raba riban yaki? Wani aka ɗauki aka bashi, aka ba manzon Allah, ana zuwa ana sauka, mai sauka gyara ma manzon Allah wuri, sai aka harbo abu kan mai uwa da wabi, sai zai kashe shi. Mutane na murna, a wannan dan aljanna ne, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace a ya saci wani abu cikin riban yaki, tana nan tana kunan shi cikin wutan jahannama. To ya za a yi? Ce sai a raba komai daidai ake rabawa. Amma ana rayuwa kasa da arziki fiye da duk inda ka sani a duniya, amma sai wa'yansu kai la ya ce mai Allah ya ce kai la ya kuna dulatan bainal aghniya min kai la ya kuna dulatan bainal aghniya minkum. To ya ina mana kai la ya kuna dulatan? A fito da dukiya, ana kasuwanci, ana sana'a, ana yayi, kowa na samun hakkin shi. To shine zai sa a samu zaman lafiya. Amma akwai waɗanda su suke mallakar dukiyar, suke morar dukiyar, waɗansu sai dai su ta kallo suna haɗiyan yawo. Ba za a taɓa samun zama lafiya ba. Za mu zo mu ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kana neman ga kasa da dukiya da arziki, kana neman inda za ka zauna, mutane na ta gine-gine, gidajen kamar bullowa da su ake, kamar tsiro ne aka shuka ya bullo da kai, ko bulo ɗaya baka mallaka, kuma baka da yadda za ka yi ka mallaki siminti ba gida, kuma kana kallo, kana ji, kana gani. To ya za ka yi? Ga motoci ko ƙasashen Turai babu irinsu, an aiko su nan, babu su a can. Ko keke, kai tayan keke ba ka da yadda za ka yi ka sai, kuma ba hali ba ka san yadda za ka yi ba. Ya za ka yi da wannan rayuwar? Kana son ka yi aure, ga mata, mata na son su yi aure, maza na son su yi aure, ba ka da kuɗin da za ka sai a tamfa ko kuwa ɗaya, kuma ba ka da yadda za a yi ka samu. Ya zuciyarka take? To shi yasa duk wanda ke son kashe zo ya ja kai tafi. Duk wanda an ce hayya sai me sai je a yi dama, kowa na da nukura a cikin zuciyarsa, sai a je a yi barna kakan baki ɗaya. Duk jarrabawa ce daga Allah. Amma an yi adalci, aka yi raba daidai, kowa ya samu haƙƙinsa, dole za a zauna lafiya. Allah dai ke ba da zama lafiya fa. Zama lafiyan babu akwai abubuwan da Allah da ya halicce mu baki ɗaya, akwai abubuwan da ya ba mu kyauta, ba mu da hannu a ciki. Iska, nawa ka biya ka samu iska da ruwan sama? Nawa ka biya ka samu? Sha'awa da Allah ya saka jikinka saboda ka sadu da matanka, ita ma Allah ya saka mata sha'awa don adam yayi yado, nawa ka biya? Ba abin da Allah ne ga dama ya bayar. To akwai kuma abubuwan da Allah ya bayar, sai ka yi ƙoƙari, sai ka tashi ka yi noma tukun ka samu abinci, sai ka tashi ka yi kaza tukun ka samu kaza. To abubuwan da aka baka zabi a ciki, hannunka na ciki, shine zaka iya yi ko zaka ke yi. Amma abubuwan da baka da hannunka a ciki, Allah ya kawo, baka zabi a ciki. Shawartanka Allah ya yi da zaka zama ɗa namiji? Shawartanta Allah ya yi don ta zama ya mace? Ba za ka san sirrin da ya sa Allah ya sa ka zama ɗa namiji ba sai an je lahira. Ana bayyana maka sai ka gashe kai ka nema Allah ke so, sai ki ga ashe son ki Allah yake ya mai da ke ya mace. Shawartanka aka yi aka ce wanda zai zama ubanka ko wacce za ta zama uwarka, haka ka samu kanka. Shawartanka aka yi aka ce ka zama ɗan Najeriya, haka samu kanka. Sai ranar lahira, ranar da Allah zai bayyana maka komai, ranar za ka ga hikima cikin komai, sai ka san duk abin da Allah ya yi daidai ya yi.